أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau kwanan wata 19 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran manzon Allah 1446 da 47, wanda ya daidai da wato ainihin 12 ga watan Septemba, miladiya 2025. A bar abin haka kawai, a bar tabawa. Hudubar mu akan Suratu Zumar, tun daga ayan da Allah ta'ala yake cewa: ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. Allah ya ce: ولقد أوحي إليك, haƙiƙa an yi wahayi gare ka ya manzon Allah, wa ilal ladhina min qablik, kuma mun yi wahayi zuwa ga waɗanda kafin kai, la in ashrakta, muddin kai shirka, la yahbatanna amaluka, wallahi aikinka duk sai sun lalace gabaki ɗaya. Duk aikin da kai, sadar da zumunci, sallah, azumi, zakka, aikin hajji, kowane irin ibada da kai shi gabaki ɗaya, la in ashrakta, muddin kai shirka, la yahbatanna amaluka, aikinka duk sai ya lalace, wala takunanna min khasirin, kuma sai ka kasance cikin hasararru. Ya jama'a, wa manzan Allah Allah yake faɗan haka. Allah ya gaya wa manzan Allah in yayi shirka annabtansa duk ta ɓaci gabaki ɗaya. In Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yayi shirka, annabtansa, aikinsa, zakkansa, zakkan manzan Allah, hajjin manzan Allah, azumin manzan Allah, sallan manzan Allah, sadar da zumuncin manzan Allah, duk wani abin da ka sani wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, Allah ya ce la yahbatanna amaluka, dukka gabaki ɗaya ayyukanka sai sun ɓaci, wala takunanna mil khasirin, Allah ya ce sai ka kasance cikin hasararru. Wani wajen Allah ya sake cewa: walaula an thabbatnaka, ba duk mun tabbatar da kai ba, kai ka zauna. Walaula an thabbatnaka, ba duk mun tabbatar da kai ba, laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila, wallahi kai kusa ka karkata zuwa ga mushrikai kankani. Idan a sa'an nan la'azaqnaka dha'fa al-hayat, da mun sai mun ɗanɗana maka raunin rayuwa, wa dha'fa al-mamat, kuma sai mun ɗanɗana maka rauni na mutuwa. Thumma la tajidu laka alaina nasira, sannan ba za ka taɓa samun wanda zai taimaka maka ba. Duk wannan Allah yana gaya wa manzon Allah in yayi shirka ko ya karkata zuwa ga mushrikai, wallahi aikinsa sai ya lalace gabaki ɗaya, kuma sai ya zama cikin hasararru. Balillaha fa'bud, Allah shi kaɗansa ka bauta, wa kun mina shakirin, ka zama cikin masu gode wa Allah ta'ala. Ka bauta wa Allah shi kaɗai, ka zama cikin masu godewa wa Allah ta'ala. Amma yanzu wa ma yu'minu aktharuhum billah illa wa hum mushrikun, da yawan mutane ba su yi imani da Allah ba face suna mushrikanci, suna shirka. Damuwa ta da mutum wajen boka, kana jin haushin wani sai wajen boka, kana jin haushin dan wani sai wajen boka, a tura aljani ma wane, a tura ma wane haukace, a tura ma wane lalace, a tura ma wane kar ya zauna lafiya. Wata matan ta aihu an kashe, ta haifa an kashe. Kai, akwai matan da na sani wallahi tallahi jinnu sun hana ta aihuwa. Aljannu aka dinga tura mata, jinnu ya dinga hana ta aihuwa. Akwai wanda sai ta haifa jinjirin yana kuka da ya mutu. Duk shirka ne, duk shirka ne. Gadan-gadan gadan-gadan mutane wallahi sun zama mushrikai. Kai ka ce za a zauna a duniya. Abdullahi dan Umar ya ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akhadha bi mankibi, ya riƙe kafaɗa na, wa fi riwaya bi mankibayya, ya riƙe kafaɗuna ya dafa, ya ce kun fi duniya ka annaka gharibun aw abiri sabil, ka zama a duniya kamar baƙo, matafi, baƙo ko mai wucewa akan hanya. Kenan ba a zama ka zo yi ba.
Kun fi dunya ka annaka gharibun aw abiri sabil. Lidhalika yaqulu Abdullah ibn Umar: idza asbahta fala tantazir al-masa, wa idza amsayta fala tantazir as-sabah. Idan ka kai yammaci, in ka wayi gari, karfa ka tsaya kana jiran maraice, ba lalle ka kai ba. Idan ka kai maraice, karfa ka jiran wai kana zuwa ka je asuba, ba lalle ka wayi gari ba. A tsakankanin wannan mutuwar kowa take. Kai da baka da tabbacin rayuwarka, me kai ka shirka? Me kai ka saɓon Allah? Me kai ka kafirci? Duk duniya ban ga musibar da take samun ɗan adam Allah ya ƙi jin tausayinsa kamar shirka ba. La yahbatanna amaluka wa la takunanna min khasirin. Idan wane ya haukace, mai ribarka? In aljani ya danna wane, menene ribarka? Idan ka je wajen boka, mecece ribanka? Duk wanda ya je wajen boka ya gaskata abin da ya faɗa, sai ya yi sallah kwana 40 ba a karɓa. Duk wanda ya je wajen boka ya kafirce wa abin da aka saukar wa manzon Allah su kutum cikin shekara 23. Ka ce annabi ƙarya ne, ka ce Ƙur'ani ƙarya ne, ka ce Allah ƙarya ne, duk abin da annabawan Allah suka zo da shi ka ƙaryata. Wala takunanna min khasirin. Balillaha fa'bud, Allah kawai zaka bauta. Wa kun mina shakirin, ka zama mai godiya wa Allah, ka zama cikin masu godiya. Allah ya ce wa ma qadarullaha haqqa qadri, wallahi ba su girmama Allah yanda ya kamata su girmama shi ba. Ba ku girmama Allah yanda ya kamata ku girmama shi ba. Yana da girma, yana da isa, yana da daraja. Wa ma qadarullaha haqqa qadri, ba su girmama Allah yanda ya kamata a girmama shi ba. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamah, duk faɗin ƙasan nan gabaki ɗaya Allah ta'ala damƙa ɗaya Allah dai mata. Was samawat, sama kuma matwiyatun bi yamini, duk gabaki ɗaya Allah sai ya tattara ta ya naɗe ta da hannunsa. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Sarki ya tabbatar wa Allah ya ɗaukaka akan abin da suke masa shirka. Wa nufikha fi sur, Allah ya ce za mu yi huri a ƙaho. Manzon Allah ya ce ta yaya zan samu jin daɗi? Mala'ikan hura ƙaho Israfil ya sa bakin shi a jikin ƙaho yana jiran a masa umarni, ba a masa umarni ba ya hura komai ya faru. Allah ta'ala ya ce fasa'iqa man fi samawat, duk halittun sama gabaki ɗaya za su suma, za su mutu. Wa man fil ard, halittun da suke ƙasa duk za su mutu, illa man sha Allah, sai wanda Allah ya so. Thumma nufikha fihi ukhra, sa'annan sai a sake hurawa ta biyu. Wa'anda suka mutu tuntuntunin yanzu gashi suna ta mutuwa, suna kwanciya, suna mutuwa, mutuwan ake ta yi, amma mutuwan ba ta zama wa'azi, ba ta zama aya, ba ta zama darasi. To lokacin da za a hura ƙaho kuma wasu suna kan doron duniya ɗin, lokacin kuma su za su rasu. Duk wanda suke sama, wanda suke ƙasa, ba wanda zai yi saura sai Allah, sai mala'ikan mutuwa. Sai Allah ya ce ka cire ran kanka da kanka, sai zama ba kowa sai Allah, ba kowa sai Allah da kansa. A lokacin kowa yana kwance, ba wanda ya tashi. Allah zai yi tambaya ba mai amsawa. Allah zai amsa da kansa. Zai ce limanil mulkul yawm, mulki ga baki ɗaya dun nawa yau? Ba wanda zai amsa. Ina shugaban ƙasanka na da da na yanzu? Ina sarakuna? Ina masu mulki, manyansu da ƙananunsu? Allah ya ce limanil mulku al-yawm, mulki na waye a yau? Lillahi al-wahidil qahhar, na Allah ne guda ɗaya tilo, al-qahhar, marinjayi. Yau Allah ya gwada rinjayensa, ya kashe kowa, sauran shi kaɗai. Lillahi al-wahidil qahhar, nasa ne shi kaɗai.
Thumma nufikha fihi ukhra, thumma nufikha fihi ukhra, sa'annan a sake hurawa ta biyu, fa idahum qiyamun yanzurun, sai ga mutane kowa ya tashi yana sa ido ya gani. Shine ma'ana idza zulzilatil ardu zilzalaha, idan aka jijjiga ƙasa jijjigawa mai ƙarfi, wa akhrajatil ardu athqalaha, a lokacin ne zaka ga ƙasa tana fidda abin da ke da nauyi a cikin ta ya narke. Wa qala al insanu ma laha, mutum da yake cewa mai ke faruwa. Yawma idhin, a wannan yini, tuhaddithu akhbaraha, ƙasa za ta ba da labarin kanta da kanta, bi anna rabbaka awhalaha, saboda Ubangijinka yi mata wahayi. A wannan lokacin da a samu shaidu da za su tabbatar da ko me ya faru da kai, ko da wurin da kai, ko da kai wajen da kai bauta ko kai sabon Allah. Thumma nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha, duk ƙasa ta hau haske da hasken ubangijinta. Domin ƙasan ba wannan ƙasan da kake kallo ɗin ba ne, wata ƙasa ce daban. Allah zai tafiyar da wannan ƙasan, zai tafiyar da wannan saman, ya kawo wata sama. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Allah ya ce ranan da za a musanya ƙasa banda wannan ƙasan, a kawo wata ƙasan daban, a kawo wata saman daban banda wannan saman, kowa ya bayyana gaban Allah ta'ala. Wa tara al-mujrimina yawma idhin muqarranina fil asfad sarabiluhum min qatiranin wa taghsha wujuhahum an-nar liyajziyahum Allah, har zuwa ƙarshe. Thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun wa ashraqat al-ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a al-kitab, sai a sanya littattafan ayyuka. Duk abin da ka aikata gashi a rubuce, tun daga ran da ka balaga alƙalami ya fara aiki a kanka. To yau gashi ka mutu, littafin aikinka. Wa wudi'a alkitabu fatara almujrimin mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Zaka ga mutum yana damuwa da littafinsa in bai aikata mai kyau ba. A kawo littafin yana cewa yana tsoro, ya ce mai ya damu da wannan littafi, bai bar komai ba sai da ya kawo, ko da murmushi bai bari ba sai da ya kawo. Duk abin da ka aikata Allah zai tattaro maka a cikin wannan. Allah isa mu cika da imani. Don haka a lokacin wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a alkitab, za a sanya littattafai na ayyuka. Waji'a bin nabiyyin, za a zo da annabawa, wa shuhada, za a zo da masu shaida, ko kuma wa shuhada, za a zo da shahidai. Wa qudiya bainahum bil haqq, za a yi hukunci tsakaninsu da gaskiya. Wa hum la yuzlamun, su bayi ba wanda zai zalunce su, Allah baya zalunci. Wa wufiyat kullu nafsin ma amilat, kowace rai sai a cika mata abin da ta aikata. Wa huwa a'lamu bima yaf'alun, Allah ya fi kowa sanin abin da suke aikatawa. Sai Allah ya ce wasiqal ladhina kafaru ila jahannama zumara, za a tura waɗanda suka kafirce zuwa ga jahannama jama'a jama'a, gungu gungu. Allah ya tsare mu. Hatta idza ja'uha, har sai sun zo jahannama, futihat abwabuha, sai a buɗe kofofin jahannama. Wa qala lahum khazanatuha, sai waɗanda Allah ya saka su mala'iku su ce alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaikum ayati rabbikum, manzanni ba su zo muku suna karanta muku ayoyin Ubangijinku ba? Yaya aka yi kuka yi yawa da ku tafi jahannama? Yaya aka yi kuka yi yawa da yawa da yawa za ku je cikin wuta da kafanka daka taka sai ka shiga wuta? Hatta ɗan aljanna ta kan wuta zai bi. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Hatta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ta kan wuta zai wuce je aljanna, ba wani sai ya wuce ta wannan wajen, sallallahu alaihi wasallam. Fa musallamun najin wa akharu muhmalu, akwai wanda zai wuce, akwai wanda kuma zai afka ta kan wuta za a wuce.
Za su ce alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaikum ayati rabbikum, shin manzanninmu ba su zo suna karanta muku ayoyin Ubangijinku? Wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, suna muku gargaɗi da haduwanku da wannan yini na kiyama. Qalu bala, sai su ce tabbas, walakin haqqat kalimatul azabi ala kafirin, sai dai kalman azaba ne ta tabbata akan kafiri. Allah ya sa ba mu cikin kafirai. Amma wanda ya saya wa kansa ya dannu can, wanda ya bi Allah, Allah ya sa mu cikin su. Walakin haqqat kalimatul azabi ala kafirin, da kafan ka da ka shiga wuta. Qila dukhulu abawaba jahannam, sai a ce ku shiga kofofin jahannama, khalidina fiha, an kaddara muku dawwama a cikinta. To babban bala'in shine a ce dawwama da kai a cikin wutan jahannama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a zo da mutuwa ranar tashin kiyama. Idan baka fahimci khalid na fiha ba, ga wata hadisi mai ba da tsoro. Manzo Allah ya ce za a zo da mutuwa ranar gobe kiyama, za a zo da ita. ‘Yan aljanna babu abin da suke buƙata kamar a ce musu babu mutuwa. ‘Yan wuta babu abin da suke buƙata kamar a ce musu mutuwa ta zo ta cinye su. Sai a zo da mutuwa. Manzo Allah ya ce sai a kwantar da ita a mata yankan rago. An kashe mutuwa. Sai a ce ‘yan aljanna sai su juyi a ce ku sa ido, ‘yan wuta ku sa ido. Lokacin da za a yanka sai su ga an halaka ta a gabansu. Manzo Allah ya ce idan an halaka ta an gama da ita a lokacin, sai a ce ‘yan aljanna me kuke buƙata? Sai su ce abin da muke buƙata a ce ba mutuwa. Sai Allah ya ce to gashi ba mutuwan yanzu an halaka ta. Sai ‘yan aljanna su yi murna ba mutuwa. Sai a ce to ‘yan wuta su ma su sa ido, me kuke buƙata? Mutuwa ta zo ta kashe mu. Sai a ce to gashi ba ita, kar ku sake neman ta. Sai kuka kuka, ihu ihu. Sai Allah ya ce islauha fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Ko ku yi ihu ko kar ku yi ihu, ku narku ku sha azaba, saka muku ake da abin da kuke aikatawa. Jama'a Allah ya tsare mu da azaba. Alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaikum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha? Qalu bala walakin haqqat kalimatul azabi 'alal kafirin. Qila dukhulu abawaba jahannam, sai ya ce to ku shiga kofofin jahannama, khalidina fiha, an kaddara muku dawwama a cikinta. Fa bi'sa mathwal mutakabbirin, tur da masauka na masu girman kai. Aya ta ƙarshe, wasiqal ladhina kafaru wasiqal ladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara, sai a tura waɗanda suka ji tsoron Allah zuwa ga aljanna gungu gungu, jama'a jama'a, hatta idza ma ja'uha, har sai sun zo jikin aljanna, wa futihat abwabuha, har a bubbuɗe musu ƙofofin aljanna, wa qala lahum khazanatuha, sai mala'ikun wajen su ce musu salamun alaikum, suna musu albishir, assalamu alaikum, suna musu sallama, tibitum, suna ce musu kun ji daɗi, fadkhuluha khalidin, ku shiga cikin aljanna har abada babu fita. Wa qalu alhamdulillah, sai su ce mun gode wa Allah, alladhi sadaqana wa'da, wanda ya gaskata mana alƙawarinsa, wa awrathana aljanna, ya gadar mana da aljanna kyauta, wa awrathana al-ardha natabawwa'u min aljannati haythu nasha, ya gadar mana da ƙasa muna sauka a cikin aljanna duk inda muka so. Fa ni'ma ajrul amilin, ma dallada aiki da sakayya ga ma'aikata. Allah isa muna cikin masu aiki, aiki don Allah, sallah don Allah, azumi don Allah, aikin hajji don Allah, zakka don Allah, komai za mu yi don Allah, sadar da zumunci don Allah, fuskantar Allah, kuma mu jira mutuwarmu ko da safiya ko da rana ko cikin dare ko a yaushe. Ka jira ranan da mala'ika zai ce kwanta in cire ranka, ko ka jira ranan da mala'ikun azaba Za su zo su maka mummunan azaba su cire ranka wanda ka zaɓa wa ranka. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الإخوة، اتقوا الله وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون، أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين، أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين، أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. Allah ka tsare mu, Allah kai mana kariya. Akwai gyatuman mai anguwanmu ta rasu, Allah ya jikanta, Allah ya yafe mata. Ta ba da wasiya a bakina, a idona, da kuma gyatumar da kuma matan mai anguwan da mai anguwan a lokacin ni dan mata sallah. Amma Allah ya rubuta ban da lafiya lokacin, ban samu na zo aka yi sallah da ni ba. Amma don Allah a yi mata addu'a cikin sallah, Allah ya yafe mata. Allah ya ji kan gyatumar mai anguwanmu, Allah ya ji kan gyatumar malam baban gida mai anguwanmu, Allah ya yafe mata. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.
Eh.